Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina muku barka da wannan lokaci da kuma fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. A yanda za ku ji cikin wannan update mai matuƙar faranta rai, inda Mustapha Said Ali Khamenei ya yi wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci waɗanda suka ƙara ma duk wani masoyin ƙasar Iran a allura ta samun nutsuwa a zuciyan shi da cewar insha Allahu rabbi muna cikin alkhairin Allah dumu-dumu. Wato dukkan musulmi na san fatan da yake kenan, sai illa wasu ɗaiɗaiku waɗanda suka sa wani abu a zuciyarsu. Wato sanarwa ce mai daɗi mai matuƙar faranta rai, inda ya yi matuƙar bayani akan ya ce duk wani shirye-shirye da Amerika take shiryawa da ita da Isra'ila yana sane da su, kuma ya yi alkawarin ya yi cewar daga yanzu insha Allahu rabbi zuwa kowane lokaci suna shirye da ci gaba da sabon yaƙi karo na biyu baya da wancan wanda aka yi na tsawon kwana 40, kuma sun tanadi duk wasu manya-manyan makamai da wani shirye-shirye da ya kamata, musamman a yanda Amerikan ta tsawwala wajen ganin ta samu a karɓar mashigar Hormuz, inda ya ƙara da cewar sun ƙara tanadar jami'an tsaro da dama. Wato idan aka ce jami'an tsaro ba ana nufin wani police waye da sauransu ba, kowa ya riga ya sani abin da ake nufi a wannan yaƙin, dakarun sojoji na musamman. Ya kuma ƙara da yi wa Amerika gargaɗi da ta janye dakarunta kusa da wannan tekun, idan ba haka ba za su tarwatsa su a kowane lokaci. Wannan gargaɗi ba wai an yi shi ba ne wai don rarrashinta ko don wani abu makamancin wannan, a'a, daɗin ya kasance kamar an ba su wannan wajen ne da sanin a maƙotan ƙasashen Iran kenan, wato na Middle East. So amma yanzu ya zama na cewar wannan mallakinsu ne, babu wanda zai musu iko da shi. Saboda haka sun ba su notice su tashi zuwa wani lokaci, in ba haka ba kuma ya biyo baya su suka jawo kansu. Wannan kenan. Sai kuma cikin update na gaba inda za ku ji nan ma wani al'amari da ke faruwa akan wasan ƙwallo da ake shirin bugawa na FIFA World Cup kenan da za a buga. Sai ya zamana cewar a ƙasar Amerika ba ta so ƙasar Iran ta fito a wannan buga wasan kofin duniya. Sai da shugaban a wannan World Cup ɗin yake jaddada cewar ƙasar Iran za ta taka rawar gani, wato kyakkyawan zato, kuma baya da haka ya alƙawarin lalle lalle za ta buga wasa, inda ya ce da yiwuwar ma a ƙara haɗa su da Amerika. Ya ƙara da cewar su fa fatan su farin zaman lafiya ba wai tashin hankali ba, saboda haka babu abin da zai hana a Iran ta buga wannan wasa. To alhamdulillah, wannan ya matuƙar tada wa Donald Trump hankali, inda bai samu abin da yake buƙata ba. A gurguje a gurguje ‘yan uwa, sai kuma batu na gaba inda za ku ƙara jin wani abu da ya ba wa Amerika mamaki, yadda ganin yadda ƙasar Iran ta iya jure wannan yaƙi da aka yi na kwana 40 baya da an mata taron dangi ta ɓangaren Isra'ila da kuma Amerika. Shine har shugaban ƙasar Amerika yake cewa shi ya yi matuƙar mamaki da ganin yadda Iran ta iya jure waɗannan hare-hare da farmaki da aka yi ta kai mata. Alhamdulillah, mu dai a matsayinmu na musulmi mun san ba ƙarfinmu ba ne ba, ba wayonmu ba ne da dabararmu, a'a, Allah ne mai mana, kuma Allah zai ci gaba da mana abin da muka yaƙini a zuciyarmu kenan. Allah ya taimaki musulmi da musulunci a duk inda suke, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafiri da kafirai a duk inda suke. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Afuwan ‘yan uwa, ai sauraro lafiya.
Jama'a, yau dai Mustapha Khomeini akir zaman ya fito ya yi bayani. Tun da aka fara yaƙin nan, Trump bai taɓa yin kwana ɗaya bai fito ya yi ɓaɓatu ba. Amma akir zaman, wato shugaban juyin juya hali Mustapha Khomeini ya fito ya yi bayani guda ɗaya, gabaki ɗaya ya girgiza duniya. Gabaki ɗaya sun shiga tunaninsu kuma sun tabbatar da cewa abin da ya faɗa fa sai ya tabbatu. Abin da ya faɗa ɗin sun tabbatar abu ne kawai kamar yankan wuƙa ne, kawai lokaci suke jira. A daidai lokacin da ya ja wa maƙotansa kunne, kuma ya ja wa ƙasar Amerikan kunne, sannan kuma ya ba da muhimmancin bakin ruwan Hormuz da kuma yadda za su sake sabon tsari akan bakin ruwan Hormuz, sannan kuma ya ja wa ƙasashen duniya, musamman ƙasar Amerikan kunne akan cewa fa a yanzu yaƙi na biyu Yaƙi na biyu da za a koma fa, ba wai za su kai hari kan baret baret ɗin ƙasar America ba ne na ƙasashen Middle East, duk da yana tunanin cewa za su dawo, kuma sun san suna dawowa. Ba wai za su kai wannan harin bane fa. Suka ce idan suka dawo na biyu, idan suka dawo yaƙi na biyu wajen ƙoƙarin kare bakin ruwan Hormuz ba, to jiragen ƙasar America ɗin da suke ji da shi, suke ganin cewa ba mai iya taɓa su, to fa za a haɗa da shi, za a haɗa da su. Sannan kuma yana tabbatar da cewa fa yanzu fa yankin Middle East yanki ne na 'yan Middle East, ma'ana na Larabawa da su ga baki ɗaya, ba na ƙasar America bane, sannan kuma ba na ƙasar mamaya bane. Saboda haka tun da wuri yana ba su shawara su tashi su koma yankin su. Idan kuma ba su yadda ba fa, yana da yaƙinin cewa ya riga ya jaddada cewa fa ba za fa su bar ƙasar America ba, za fa su bar wani yare wanda ba a nan aka halicce shi ba, ko kuma ba a nan aka haife shi ba, kuma ba ɗan tsatsan gurin ba fa, ya fito ce zai juya musu yankin su, ya juya musu ƙasar su. Ya ce su za su tsara ƙasar su, kuma su za su tsara yankin su. Wannan yana ba da umarni ne ga ƙasar America, ga kuma karan kansa, ga kuma sauran munafukan da suka maida ƙasar America da ƙasar Turawa allolinsu. Su kan daman baya ta su maganar biyayya, dole ne su yi biyayya, dole ne sai sun bi, saboda an riga an fi ƙarfin su, an riga an fi ƙarfin su. Yana ja musu kunne su dawo da wuri ne. Idan kuma suka ce za su ƙara yunƙuri irin na dafa, to su tabbatar da cewa ɗan mulkin da suke ji da shi, da suke gadara da su, suke ganin wa'annan allolin da aka yi fata-fata da su a yaƙin kwana 40, wanda aka ɗaga su sama aka jefar da su a kwana 40, to su dawo tun da wuri idan za su dawo. Idan ko ba za su dawo fa, to za a haɗa da su ɗin, da wanda suka kawo su ɗin, da wanda suke ɗaure musu gindin fa, za a yi waje da su ne gaba ɗaya. Sannan za a tsara wa yankin Middle East fasali, sannan kuma za a bari kowa ya ci arzikin ƙasarsa, kuma kowa ya gadin ƙasarsa, kuma za a ba kowa 'yanci a bisa umarnin Sayyid Mustapha Khomeini. Abin da ya faɗa ɗazu kenan. Wannan maganganun sun taro duniya hankali, kuma ya tabbatar da cewa yankin Middle East zai dawo ya hannun muƙawamai ne, ba wai hannun 'yan barandan Turawa ba, ba kuma hannun barandan Amerikawa ba, sannan kuma bai ma kawo ƙasar mamaya ba. Jama'a, a yau ɗinnan ya riga ya tsara yankin Middle East gabaki ɗaya, ya maida ta tasu ta musulmai, kuma da sunan musulunci. Yau jama'a fa an rusa maganar Netanyahu da suka ce za su yi Greater Israel, za su haɗa Greater su gabaki ɗaya, wanda Netanyahu ya fi shekara 10 ko 20 suna tsara map ɗin, kuma suna shirya yaƙin, suna shirya yaƙin, suna tsara map ɗin, kuma suna bin ƙasashe ɗaya bayan ɗaya, suna kashewa, suna ragargazarwa ƙasashen da suka fi ƙarfin su. A yau Sayyid Mustapha Khomeini ya fito da map ɗinsu nasu a ciki ma banda ƙasar Isra'il, banda ƙasar mamaya. A ciki banda ƙasar mamaya, ita kan an riga an shafe ta, ba maganar ta. A lokacin da su ƙasar America din da ƙasar mamaya din suke ganin cewa za su mamaye ko ina, za su yi iko ko ina, to yau Sayyid ya fito ya tabbatar wa duniya cewa za su canja fasalinta, kuma ya tsara map ɗin da irin rayuwar da za a yi da kuma irin hukuncin da zai yi idan an dawo karo na biyu. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Yau wannan ya girgiza su, kuma ya nuna musu cewa yanzu ne aka fara, kuma ya tabbatar da cewa za a da karo na biyun, kuma a wannan karo na biyun ne za su nuna wa duniya asalin ko su suwaye ne. To wannan maganganun ya girgiza duniya, ya girgiza munafukan Larabawa, ya girgiza American. A yanzu haka kowa yana nan yana shiri, don su sun riga sun aiwatar kuma sun gama. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Ƙarshen tika tika tik, a halin yanzu FIFA ta tabbatar da cewa ƙasar Iran za ta kasance cikin jerin ƙasashen da za su fafata a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Duk da matsin lamba da ƙasar Amerika take yi, ko in ce duk da matsin lamba da Donald Trump yake yi na ganin cewa Iran bata kasance cikin jerin ƙasashen da za su buga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, to FIFA ta tabbatar da cewa Iran za ta kasance cikin jerin ƙasashen da za su fafata wannan gasa kuma a wannan shekara ta 2026. Hakan ya fito ne daga bakin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato Gianni, a yayin taron buɗe majalisar FIFA da aka yi a ƙasar Canada. Gianni ya ce ƙasar Iran za ta kasance cikin jerin ƙasashen da za su fafata a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Sannan idan ta kama, ƙasar Iran za ta buga wasa da ƙasar Amerika. Ya ci gaba da cewa dalilin saka ƙasar Iran cikin jerin ƙasashen da za su fafata a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya dalili ne mai sauƙi. Abokaina, Gianni ya ce dole ne mu haɗa kai, dole ne mu haɗa kan al'umma. Ya ce nauyi ne da ya rataya a wuyansa, kuma nauyi ne da ya rataya a wuyansu baki ɗaya, da shi da sauran mutanen da suke wurin. Ya ce ƙwallon ƙafa tana haɗa kan duniya.
Ya ce FIFA tana haɗa kan duniya, kuma kuma al'umma da kuka fito daga wasu ƙasashe kuna haɗa kan duniya, kuma mu ma muna haɗa kan duniya. So duk da yake kasancewa akwai waɗanda suke ƙoƙarin raba kawuna, suna raba kawunan duniya, suna kawo yaƙe-yaƙe da tashin hankali, ya ce to idan su suna kawo rarraba kawuna, so mu idan ba mu yi ba, me zai faru da duniya? So wannan jawabin nashi ya yi matuƙar birge ni, duba da irin yadda baya goyon bayan abubuwan da America take yi, da irin yadda ya nuna yana supporting ƙasar Iran kuma yana supporting zaman lafiya, kuma kowa ya san Iran ba ta tada hankali, sai tana ƙoƙarin bawa kanta kariya ne. So gaskiya na ji daɗin wannan jawabi da ya yi, da ya nuna cewa babu wariya, babu son kai, sannan kuma babu wani wanda zai zo saboda yana da wani matsayi ko wata ƙasa dan tana jin tana da power ta zo ta juya FIFA kamar yadda take juya sauran ƙungiyoyin wasanni. Domin ba a FIFA kaɗai na ba abun nan ne ba a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya kaɗai an ka fara yi ma irin wannan abubuwan ba, an yi mata a sauran wasanni da dama, kuma ana kora 'yan wasanta ko kuma a fara yi musu wulaƙanci. So amma a yanzu FIFA kuma ta nuna cewa ita babu wanda ya sai juya ta. Shi yasa Donald Trump ya ce Gianni mutum ne mai wuyar sha'ani.
Sofa labari da zafi-zafinsa, jami'an ƙasar Amurka sun nuna matuƙar shakku da kuma mamaki akan juriyar ƙasar Iran na matakin rikicin da aka ɗauka na tsawon lokaci, amma ƙasar tana tsaye. Wani sabon rahoto da kafar The Atlantic ya nuna cewa jami'an ƙasar Amurka sun cika da matuƙar shakku da kuma mamaki kan ɗaukan matakan waɗansu sabbin hare-hare da kuma tsawon lokacin da aka shafe kusan adadin wata 2 ana gabatar da rikicin haɗin gwiwa tsakanin Isra'ila da ƙasar Amurka akan ƙasar Iran. Sai dai ƙasar Iran ta nuna jarumta ta yadda har yanzu aka bayyana cewa ƙasar tana tsaye da ƙafafuwanta. Arewa Firizanta Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan rana. Mu je ga rahotannin kai tsaye. Rahoton ya bayyana cewa waɗansu daga cikin jami'an na Amurka sun bayyana cewa Iran ta nuna jarumta matuƙa ta yadda ƙasar ta ci gaba da kare muradanta da kuma tsayawa akan harkokin cikin gidanta duk da matsin lamba da kuma matakan hare-haren da aka ɗauka a wanda aka danganta shi da rikicin yanki. Wannan al'amari fa yana zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawa akan rikicin da ya gudana a yankin Gabas Tsakiya, yayin da ƙasashe ke ci gaba da kira-kiran hanyoyin da za a bi domin takaita wannan rikici tare da matakan da ake sa ran za a iya ɗauka zuwa gaba. Masana game da harkokin siyasa sun bayyana cewa wannan furici da kuma al'amarin da ya biyo baya ka iya sauya yadda waɗansu manyan ƙasashe ke kallon ƙarfin cikin gidan ƙasar Iran, yayin da aka bayyana cewa ƙasar na ƙara fuskantar ƙarin matsin lamba da kuma tarayyar rikice-rikice a yankin. Sai dai har zuwa yanzu babu wata sanarwar hukuma da gwamnatin ƙasar Amurka wadda ke nuna yankewa akan matsayin da waɗannan jami'ai nata suka ɗauka. A wasu rahotannin daban, sabon jagoran kolin ƙasar Iran Said Mustapha Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana cewa yankin Gabas Tsakiya zai fi samun ci gaba mai ɗorewa ba tare da sanya hannun ƙasar Amurka a ciki ba. A cikin wani sabon rahoto wanda aka wallafa a kafafen watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran a baya-bayan nan, sabon jagoran kolin ƙasar Mustapha Sayyid Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana cewa yankin zai fi samun ci gaba mai ɗorewa ba tare da hannun ƙasar Amurka a ciki ba. Wannan kalamai wanda aka danganta ga sabon jagoran kolin ƙasar Iran an raba su ga manema labarai a wannan da suka gabata a baya. A cewar rahoton, sabon jagoran kolin na Iran ya bayyana cewa tarayyar ƙasashen yankin za su iya tafiyar da tsaron yankin cikin lumana ba tare da sa hannun manyan ƙasashe a ciki ba. Wannan furici dai yana zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka akan abin da ya danganci shirin makamai, tasirin yankin da kuma abin da aka bayyana shi da rikici akan makamashi. Masana harkokin siyasa dai na bayyana wannan takaddama a matsayin sabon dogaro ko kuma sabon yunkurin nuna ƙarfi da fifiko wanda manyan ƙasashe ke yunkurin tabbatarwa a wannan yanki, yayin da wasu ke jan hankali cewa waɗannan kalamai fa za su iya haifar da waɗansu sabbin matsaloli a yankin. A halin yanzu dai manyan ƙasashen duniya na ci gaba da zuba idanu akan yadda rikici tsakanin ƙasar Amurka da Iran zai iya kayawa nan zuwa kowane lokaci a gaba, sakamakon samun saɓanin ra'ayoyi da kuma jifan juna da martani da ake yi daga waɗannan ƙasashe. To amma abin tambayar a nan shine, shin kana ganin yankin Gabas ta Tsakiya zai fi samun zaman lafiya da kuma ci gaba idan aka rage tasirin manyan ƙasashe a wannan yanki? Ka ajiye mana ra'ayinka.